Allahu Akbar.
Rundunar 'yan sandan jihar Sokoto ta bayyana soma binciken musabbabin abin da ya kai ga kashe wani mahauci mai suna Usman Buda, wanda ake zargin wasu mutane da aikatawa a bisa zargin ya wasu kalamai masu alaƙa da ɓatanci ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam a ranar Lahadin da ta gabata. Ƙungiyar kare haƙƙin ɗan adam ta Amnesty International ta nemi hukumomin Najeriya da su gudanar da bincike akan wannan lamarin. Ga rahoton Zubairu Ahmad Kasarawa.
Sautin jama'a ne da kabarori a daidai lokacin da lamarin ke faruwa a jiya, inda rahotanni suka tabbatar da mutuwar wanda ake zargin bayan da 'yan sanda suka garzaya da shi asibitin koyarwa ta Jami'ar Usmanu Danfodiyo da ke Sokoto domin yi masa magani. Mai magana da yawun rundunar 'yan sandan jihar ASP Ahmad Rufa'i ya tabbatar min da faruwar lamarin, ya kuma ce yanzu haka suna ƙoƙarin tabbatar da kama waɗanda ake zargi da hannu a kisan.
A wani mai bawan Allah mai suna Usman Buda yana aikin runji a abatuwa ta Sokoto. Ya samu cece da mutane har ake alleging cewa ya ɓatanci ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kan samun labarin don an kira mu misalin ƙarfe 9:20 abu ya faru.
To yanzu akwai wata matsaya da ita rundunar 'yan sandan jihar Sokoto ta ɗauka game da wannan lamarin?
Eh, matsayin da muka ɗauka kamar
Ka gane, ina kwastoma na ne, ina ganin tsawon shekara 4 da na wuce.
Muna kan tsaye kan bincike samun waɗanda suka yi wannan abun a kawo su kuliya.
Nan yake sayar da nama, me ake cewa abun nan? In ka shigo kasuwar Ɗan
Na yi magana da Shak Musa Lukuwa Sokoto, wanda ya shaida min yadda lamarin ya shafe shi. Kana ya roƙi hukumomin jihar da sauran jami'an tsaro su bi kadin lamarin tare da gurfanar da waɗanda ake zargi da aikata kisan.
To da farko dai ban ma san shi ne ba, ina dai jin kan an Ni likita ne na abun nan dabbobi.
Ya ce ne ba a neman taimako ga kowa sai Allah. Abin da ya faɗa kamar yadda su waɗanda a wurin suka bamu labari.
To colleagues din mu na cikin jinias din mu na cikin wanda ka meat inspection haka.
Sai wani nan wurin sai ya ce kana nufin hadda annabi ba a neman taimako gare ya ce eh, ga Allah Sa'in sa ta ci gaba tsakanin su har ciwon nan ɗin makwabcin na sai ɗauko wuƙa.
In an dabba an ɗebe kayan ciki, za su kawo su investigation, wanda an lafiya lau su passing out for human consumption. Wanda kuma at the issue sai su withholding din su.
Ya ce wallahi jinin ka ya halitta yana kashe kai, shi ma sai ɗauko tashi ya ce lalle in ka sare ni To ya kasance kowannen suna riƙe da wuƙa.
To shi mutumin da abun ya faru, sai na kira wanda ainihin yau shi ka duty, shi ka duba abin da ke faru, abin da ke kayan da ake karuwa.
Sai ya yi kururuwa cewa ga wanda ya zagi annabi. Cewa haka nan sai mutane suka zaburo aka yi ta jiwa aka kai kashe.
To sai yake min bayani, ya ce what happened was problem ɗin da ya jawo ma wannan magana ya yi ta ilimi cikin jahilai.
Su shugabannin mota sun ɗauke shi sun sa cikin ɗaki sun tsare saboda ga a kashe.
To yanzu malam, ya zaka mana bayanin shi halayyar wanda aka kashe din?
Ina issue nan ta na malam Bauchi ɗin.
A'a, Ahlus sunna ne, mahauci, sana'ar nama ya kai wurin.
Ana batun ne ana labari, saboda shi dan da baya da yawan bayani sai na fahimce shi ahlus sunna ne na ƙwarai, na yi wannan da ke son ahlus sunna ne ba su yawon masallatai duk inda ake karatu, inda da wannan Dr. Jabir ke karatu, Mansur Sokoto, duk inda ake karatu yana zuwa da shi aiki.
Masallaci na ya kai. Fatan mu a yi binciken da ya dace a hukunta waɗanda suke da matsalar nan, waɗanda Aka haka kenan duk wanda aka ja
Wallahi ahlus sunna ne na ƙwarai wannan, ba wai ma ko tantama bai ma ina yana zuwa ga Allah. Ka gane, to matsalar da suka zo sai ake magana kan issue nan na
A wani rahoto da ta fitar, ƙungiyar kare haƙƙin ɗan adam ta Amnesty International ta nemi hukumomin Najeriya da su yi cikakken bincike a kan lamarin.
To sai yake cewa ya ce ai Abdulaziz Bauchi ya muna na zance ne, amma gaskiya faɗa.
Wannan dai ba shine karon farko a jihar Sokoto da irin hakan ta taɓa faruwa ba. Domin ko a watan Mayun shekarar 2022 wata ɗaliba a kwalejin ilimi ta Shehu Shagari mai suna Deborah Samuel ta zama da ajalinta bayan da ake zarginta da yin kalaman ɓatanci ga manzon Allah Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam.
Ka gane, sai yake cewa ai ba ma shi ba, ko kai magana ka ce ma wane don annabi, ba a cewa don annabi. To ka san sometimes cikin mahuta za ka ga wani kana ɗan da issue da shi, sai ya samu dama kawai ya ce me da suna ana haka, sai wani ke cewa to kai magana ka san kai.
Zubairu Ahmad Asarawa, BBC Hausa, a Abuja, Najeriya.
Ga Mai Biredi TV, Mai Biredi TV, ga Mai Biredi TV, faɗakar ruwa nishaɗi, sai Mai Biredi TV.
Gagara gasa online TV, Mai Biredi TV, gidan TV mai faɗakarwa, tare da nishaɗantarwa.